To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da a cikin wannan tasha tamu mai farin jini ta Dandalin Littattafan Hausa, inda muke kawo muku littattafai iri daban-daban. Kuma a yanzu za mu fara kawo muku wani littafi mai suna Ƙarfe a Wuta. Littafi ne da Aisha Cool ta wallafa. To sai ku biyo mu don jin abin da littafin ya ƙunsa. To Malama Aisha ta fara labarin ne da cewa, tsit falon ya baka jin sautin komai sai karar gudun AC. Sai mutanen falon da suke tsaye sun yi cirko-cirko kamar masu jiran wani sakamako. Wata matashiyar budurwa ce durkushe a kan gwiwoyinta, fuskar ta ɗauke da wani yanayi na tsantsar damuwa da tashin hankali. Fuskarta ta yi sharkaf da hawaye. Yanzu sakamako na kenan a wurinki? Irin wannan sakamakon shi na cancanta daga gare ki ko? Cikin kulewa wata babbar mace ta ce, dama wani sakamako kike saka ran zaki samu daga tsintacciyar mage? Ai ba za ta taɓa zama mage ba. Abin da na dinga an karar da kai kenan tun a shekarun baya, amma ka kasa an karewa. Yanzu ta nuna maka ita yar kunama ce. Budurwar sai ta yake cagumin da yake tsatsafo mata ba tare da nadama abubuwan da suke gudana ba a ƙasar ranta. A zahiri sai ta ce, ba mummunan sakamako ba ne ba, abin da ka tarbiyyantar da ni a kai kenan. Abin da ka tarbiyyantar da ni a kai ne. Gaskiya ita nake tsaye a kai, ba ni da niyyar cutar da kowa a gidan nan. Kowa aikinsa yake yi, ya kamata a min adalci. Ba a goyi bayansa a nuna ni ce nake kan ƙarya ba. A bari ni ma ne nawa aikin. Cikin tsawa ɗaya matar ta ce, har wata gaskiya ce da ke? Dattijon ya ɗaga mata hannu, ya isa haka, tashi ki je, ba na son ko ganinki, ki je ki abin da ke ganin ya dace da ki. Cikin rauni da tashin hankali ta ce, Abba, ba ka son gani na ka ce? Eh mana, idan har kina gudun ɓacin raina da fushina, dole ki ba wa ɗan uwanki duk wani cikakken haɗin kai domin gudanar da aikinsa yadda ya kamata. Cikin matsanancin tashin hankali sai ta ce, amma Abba, ni kuma mecece makomata? Ya kamata a ji ta bakina, Abba. Bai tsaya sauraron me za ta ce ba, sai ya gaba zai bar falon. Cikin matsanancin tashin hankali sai ta riƙe kafarsa tana fashewa da kuka. Haba Abba na, me min saura a duniya idan zan rayu kana fushi da ni? Ka yi haƙuri, zan yi abin da ka ce insha Allah. Tuna hawaye ya ci gaba da wanke mata fuska, tsantsar nadama da damuwa suka mamaye ta, ta dinga kuka da shashshaka kamar ta shiɗe, ta ma sai fisge kafarsa ya gaba. Yana barin falon tamkar mutanen falon za su cinye ta ɗanya, haka suka yi kanta da surutu, kowa da abin da yake faɗa. Tashi ta yi tsaye ta goge hawayenta cikin koyin kula, ita ma sai ta bi wata hanyar ta bar musu falon cikin sigar kwaci kanku. Ɗakinta ta shige ta buɗe drawer ta fito da wasu takardu ta zube su a kan gado. Ta kunna system ɗinta da take caji a gefen gadon. Lokaci guda kuma sai ta ɗauki wayarta tana dannawa. Jin motsin mutum a bayanta sai ya sanya ta waiwaya da sauri. A tsaye ta gan shi bakin ƙofa, fuskarsa babu walwala balle ya nuna. Mai yadda hankali ta za ta ci gaba da danna wayarta, sai ta ko zuwa gabanta. Ya tsaya ya kare mata kallo, sannan sai ce, kin shirya aikata abin da aka umarce ki ko kuwa? Cikin hanzari ta tara numfashinsa, ban ce na shirya ba, kuma ba zan shirya ba, daga nan har gaban abada, ka fita ka rabu da ni. Cikin matuƙar mamaki yake binta da kallo, yanzu duk kukan da kika yi, ƙarya kika yi kenan? A hasale ta ce, ina ruwanka idan ma kukan ƙarya ne ko na gaske? Ka yi aikin ka in yana ba, kar ka sake yunƙurin shigan min aiki, idan ba haka ba, komai yana iya faruwa. Wallahi ba zan fasa abin da na niyya ba, idan kuma ka ci gaba da takura min, zan baka mamaki. Hannu ya saka ya ɗago ta daga kan gadon ya ce, menene zai faru? Wane irin mamaki zaki bani? Me zai faru nake son ki gaya min? Kina da hankali kuwa? Kin san doka, amma kina taka ta yadda kike so? Da me kike takama ne haka? Doka ko? Ni iya taka ta ne.
Kai kuma cin zarafinta kake ƙoƙarin yi. Ka ƙyale ni, babu ruwanka da ni. Kai naka aikin yanawa. Duk wanda ya galaba shi kenan. Idan ka ga dama, ka je ka sake gaya wa Abba abin da duk ya maka a kaina. Wallahi ba gudu, ba ja da baya. Ban fara don ina saka ran dainawa ba tare da na yi nasara ba. Hankaɗa ta yi kan gadon yana wani irin huci, zuciyarsa na masa zafi, ya wata irin kwafa yana binta da kallo. Cikin hanzari sai ya fice ya bar mata ɗakin, saboda idan ya ci gaba da tsayuwa zai yi mata abin da ba shi kenan ba. Ta yunkura ta tashi zaune tana haki, tana kallon ƙofar da ya fita. Tsaye take gefen wani gini tana karewa harabar kotun ido. Yadda aka cika harabar da manya da ƙananan motoci ne ya saka ta tabbatar mata da manyan sha'anoni za a gudanar a yau. Ta dinga kallon agogon hannunta tana kallon gate na shigowa harabar kotun. Motar gidan yari ce ta shigo, aka yi fakin ɗinta, sai dai tsayuwar motar babu daɗewa wata danƙarerriyar mota ta shigo harabar. Akalla an kai mintuna 10 da fakin ɗin motar, sannan sai aka buɗe bayan motar. Wace mata ta fito sanye cikin coat. Mutanen da ke harabar wurin suka nufe ta, wasu suka karɓi jakarta, ana ce mata fadanci cikin girmamawa. Ya Allah, kai ne Allah, kai ne buwaye gagara misali, Ubangijin da babu wani kafinsa, kuma babu wani a bayansa. Allah, na san mutanen nan sun fi ƙarfina ta ko'ina, amma kai ne abin dogaro na. Na san ba za ka bani kunya ba. Allah, sun fi ƙarfina, ka fi min ƙarfinsu. Allah, kai min kun fa kuninka a kan shari'an nan. Hasken gaskiya ya shafa duhun ƙarya. Duk da ina da masu goya min baya, Allah, goyon bayanka nake buƙata. Ta jima tsaye tana karanto addu'a tare da yi wa Allah kirari. A hankali sai ta furta, "What a hectic trial. Ubangiji ka iya mun." Cikin nutsuwa sai ta fara taka takalminta mai tudu, ta nufi shiga cikin kotun. Da takunta mai kama da na kasaita. Shigarta ta lauyoyi ta yi matuƙar yi mata kyau. Tana tunkarar ƙofar shiga, zuciya tana tsananta bugawa, tana fata Allah ya shiga lamarinta. To bari mu leƙa ƙofar famfo da ke jihar Kano. Karfe 10 saura mintuna 10 na dare, tuƙi yake cikin sauri saboda yadda fasinjan da ya ɗauko take a zalzalarsa. Duk da saurin da yake yi, mita take masa akan wai ya ƙara gudu. Yanayin kwalliyar da ta yi cikin baƙin material, fuskarta ta sha makeup, zai tabbatar maka daga wurin biki take. Ta kalli agogon hannunta kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Mai Nafef, kai wa girman Allah kai sauri." Ya ce, "Wai don Allah hajiya, ya kike so in yi ne? Haba, haba babata, duk saurin nan da nake yi, ki haƙuri mana mu tafi a sannu." A kula sai ta ce, "Ban gane babarka ba, wane irin wulaƙanci ne, wace ce babar taka, na maka kama da tsohuwa ne?" Ya yi murmushi ya ce, "A ai ku mata duk inda kuke ai iyaye ne." Katse shi ta hanyar cewa, "Kuma sai aka ce na haifi kamar ka? Ai a bari na haifa tukuna ko? A yanzu aka ce na haifi kamar ka, ai tawa ta kare a duniya. Ko yayarka ka ce min ka cuce ni, balle kuma babarka. Ni dai ka ƙara sauri. Yau na san kashina ya bushe, sai an yi galgala ni da masifa a gida yau. Aikin banza, ƙawayen amarya 'yan wahala, mun gama wannan wahalar an ɗauke ta a mota an kai ta gidanta, mu muna ta fama a titi. Kuma Allah ya kawo lokaci a ce ga miji ga mota." Ya waiwaya ya kalle ta yana murmushi. A fusace sai ta ce, "Lafiya malam?" "A Allah ya baki haƙuri." Kafin su ƙarasa inda za ta sauka, sai ta ciro masa kuɗinsa. Suna zuwa inda za ta sauka sai ta mika masa. Ta sauka ta cikin layinsu da gudu akan takalminta mai shegen tsini, ko wahala gudun ba ta ji. Mayafinta da jakarta hannu sai ta tura gate ɗin ta shiga tana haki. Wani matashin saurayi yana tsaye a harabar gidan, hannunsa riƙe da waya, sai kalle ta ce, "Daga ina kike?" "Biki," ta ba shi ansa kai tsaye. "Za ki ci ubanki kuwa. Ejo yana nan ido biyu, tun ƙarfe 8 ya dawo yake tambaya ko kin dawo? Gashi kin kashe waya, ke ga ƙwararriya." Cikinta ya yi wata ƙara saboda tsoro. Allahumma inni as'aluka afuwa wal afiya.
Yau na kaɗe. Ta ƙarasa magana tana nufa cikin gidan. Cikin sanda ta shiga falon. Sai dai tana shiga sai ta fara tozali da dattijan zaune a kan kujera three-seater. Ya sanya ƙofar shigowa falon a gaba. Da gani babu tambaya ta san ita yake jira. Tsayawa ta yi kyam da takalminta a hannu da jaka da mayafi, kamar ta juya da gudu ta koma. Daga ina? Ya mata magana cikin dakakkiyar muryarsa. Cikin rawar murya ta ce, "Abba, wurin biki." "To juya ki koma inda kika fito. Ayan tashi." Ta yi maganar kamar ta fasa ihu don tuhumar Abba babu daɗi. "Dama haka muka da ke? Ki fita ki je ki zaman ki, ki damun gida bayan 10, sai ka ce kina zaman kanki? To kuma ki kwana inda aka yi bikin. Don Allah ab. Get out! Kada ki kuskura ki min magiya. Duk gidan nan babu mai bani ciwon kan da kike bani Arfa. Koma inda kika fito, ba ki da wurin kwana a cikin gidan nan yau." Da gudu ta juya ta fita saboda tsorata da ta yi. Ta koma harabar gidan, a ƙasan zuciyarta sai ta ce, "Na shiga uku, ni yake kora kamar wata karya. Yanzu da gidan mijina ne, ba sai dai ya gama bala'in in shige ɗaki in bar shi ba." Ba ta gama tsinkewa da al'amarin ba, sai da Mejo ya kulle babbar ƙofar shiga cikin gidan. Ta zube kayanta ta tafi famfon harabar gidan ta dinga wanke fuskarta. Ta wanke kwalliyar fuskar gaba ɗaya, ta koma ta zauna jiran tsammani ko Allah zai saka Abba ya buɗe mata ko. Samarin gidan suka fara fitowa daga boys quarters suna shimfiɗa a harabar gidan, za su yi kwanciyar zafi. Sai wulaƙanci suke mata, suna mata Allah ya ƙara, suna kyararta kamar wadda ta aikata wani gagarumin abin kunya. To ganin ba ta da mafita, sai ta laluba ta samo tabarma ta shimfiɗa, ta yi kwanciyarta don a gajiye take sosai. Tsakar dare ta juyi, sai ta ji babu kowa akan gadon sai ta kaɗai. Mamaki ya kama ta, ta kalli agogon wayarta, 2:30 na dare. Tasowa ta ta fito neman sa. Sai dai ga mamakin ta sai ta tarar da shi a ventilation ɗin saman bene. Ya zauna a kan kujera, ya saka harabar gidan a gaba, hannunsa riƙe da ɗan ƙaramin Alƙur'ani yana karantawa. "Lafiya dai?" Ta yi maganar cikin mamaki. Ya waiwaya ya kalle ta ya ce, "Lafiya kalau. To amma me kake yi a wurin nan a wannan uban daren? Na zata tuni ka kwanta. Na fito na duba falo baka nan." Cikin koyin kula sai ya ce, "Karki damu, je ki kwanciyarki. Arfa ce ke punishment." Cikin takaici sai mata ta ce, "To tana punishment, kai kuma sai ka zo ka zauna ka hana idanunka bacci?" Ya yi murmushi ya ce, "Ko na kwanta ba zan iya rintsawa ba. Ki kwanciyarki kawai." Tamkar ta yi tsaki, haka ta wuce shi ta ƙyale shi. Tana ta tunanin yaushe ƙarshen wannan al'amari zai zo. Haka dai ya kwana a zaune yana gadin harabar gidan. Duk wanda ya juyi cikin mazan nan yana kallon shi. Yana ganin yadda Arfa ke ta juyi, sauro ya dame ta. Sai da ya ji tamkar ya sauka ya samu abu ya rufe ta, to amma sai ya ƙyale ta. Asubar fari ya yi alwala ya sauka ƙasa domin tafiya masallaci. Samarin na jin takunsa sai suka dinga tashi, idan ba haka ba ya tashi mutum da carbi. Yana zuwa inda take kwance tana bacci, sai ya tsula mata carbi a kafafunta. A razane sai ta tashi tana rarraba ido. Bai ce mata wufan ba, sai ya gaba ya fice. Tana ganin ya fita sai ta tattara komatsanta ta shiga cikin gidan. Sai soshe-soshe take yi saboda uban sauran da ya cije ta. Cikin ɗakinta ta shiga, ta watsar da jakarta da sauran kayan akan gado, ta jona wayar ta caji. Ta tuɓe kayanta daga ita sai wanda waya. Wata matashiyar budurwa da akalla za ta ɗan girme wa Arfa ta fito daga banɗaki. Ta kalle ta ta ce, "Arfa, ke kwa ina kika kwana? Har 11n dare fa baki dawo ba." Banza ta mata. Ta fito fu ta kusa bangaje ta ma sai ta shiga banɗaki. Ta girgiza kai kawai ta shimfiɗa sallaya. Da ƙyar ta sallar asuba sai soshe-soshe take yi. Tana idarwa sai ta ɓangare ta hau bacci a wurin. Sosai take baccinta don ta gaji sosai, ga baccin jiya san bai mata daɗi ba. Nabila, Nabila! Tsaki ta yi tare da jan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene? Wannan wanne irin kira ne don Allah? Abba ne ya ce a ce miki yana fata kin aje aiki ne da kika kwanta kina bacci har yanzu baki fita ba. Da sauri sai ta buɗe idanta, gaba ɗaya ma ta manta yau Monday. Kamar korarriya sai ta tashi, ta afka ban ɗaki, a gurguje ta wanke bakinta, ta yi wanka, ta fito, ta shafa mayuka da turarurruka, sai ta shiga cikin uniform. Ta saba coat ɗinta a kafaɗa, ta ɗauki jakarta ta goyo, ta sanya takalminta, ta yi waje tana kunna wayarta. Ta shiga kicin, ta buɗe fridge, ta ɗebi lemuka ta zuba a jakarta, da abin da ta ajiye da wanda ba ta ajiye ba duk sai ta kwasa ta zuba, ta zuge jakar ta fito falo. A falon suka yi karo da wata matashiyar mata. Matar ta kalli Nabila ta ce, "Ma'aikaciya ko mahaukaciya? Kalle ki kamar korarriya Nabila. Za ki fita aiki amma ki kwanta kina kwasar bacci abinki." Nabila ta ce, "Anti, the whole barista kike ce mahaukaciya? Yau ban da shirme, kalle ki kamar an hankaɗo ki. Ke wannan wani irin nutsatsen ne ma zai ce ki tsaya masa shari'a?" Nabila ta ce, "I will file a lawsuit against you. What you did is defamation of character. The whole barista anti kika zaga? Wuce ki tafi kafin in make ki. Idan suka kore ki daga wurin aikin aiki a nutsu." Nabila ta sake kwasa da gudu a kan takalmanta kamar ba budurwa ba. Mai aikin su ta tarara a famfon harabar gidan tana wanke-wanke. Shalilan abanta, yau kamar kin makara. Ɗaga mata hannu kawai Nabilan ta yi. Kowa ya ganta sai ya yi magana. Ta kalli hanyar benen Abba. Kamar ta je ta gaishe shi, to amma sai ta fasa. Ta san yadda ta makaran nan, sai ya zaunar da ita ya mata faɗa. Ga laifin jiya, ga na yau, kuma ta san sai ya haɗa hadda na waccan shekaran jiya ya yi mata. Don haka sai ta wuf ta fice waje. Duk irin vibration ɗin da wayarta take yi bata ɗaga ba, sai da ta zauna a cikin adaidaita sahu. Sannan sai ta ɗaga ta kai wayar kunnenta. "Wai Nabila, wanne irin wulakanci ne wannan? Ina ta kiran ki baki ɗagawa." Nabila ta ce, "Ke bana son tijara, kin wuce aiki ne?" A fusace sai mai magana ta ce, "Ban sani ba." Nabila ta yi dariya ta ce, "Sorry masoyiya, fito titi ga nan." Tafiyar mintuna 15 suka yi suka iske wata matashiyar budurwa a titi, sanye cikin dogon rigar baya. Ta kama daidaita sahun ta shiga tana hararan Nabila. "Sorry Sumi, kar ki fashe don Allah." "Wallahi kin fusata ni Nabila, shi yasa na ce ki yi haƙuri yayi. Ya gidan, ya su mama?" Sumayya ta ce, "Suna lafiya kalau, me ya samu fuskarki? Na ga kamar ƙuraje." Nabila ta rausayar da kai ta ce, "Ke dai bari, the whole me jiya bai saka ni kwana a haraba. Saurayen nan na cikin fulawa suka yi ta idi a kaina." Sumayya ta waro ido ta ce, "Wai da gaske? Zan miki ƙarya ne? Wallahi dattijan nan cewa yin koma inda na fito, ya rufe ƙofa. Aiko na dinga tsinewa amaryan nan. Na baro ta a gidanta cikin nishaɗi da farin ciki, ni kuma na afka tashin hankali. Kamar ni degree holder, abu ya rufe wa gida. Yanzu dan Allah da a gidan mijina ne fa, da ba sai dai masifar sai gama ba, babu wanda ya je ya gani. Ayaba ya tozarta ni jiya. Sai su ake a ga fuska a tuhume ni ko a min rashin mutunci a gidan nan. Kin san gidanmu, Allah ya wadata mu da munafukai, ni ku na haɗa rai." Sumayya ta ce, "Allah ya ƙara ke uwar gwaninta, har da kai amarya, banda uban anko da kika yi mata. Ina mai tabbatar miki ke da ganinta ta tako gidanku sai wani ikon Allah." Nabila ta ɗan yi shiru ta ce, "Kuma fa haka ne, kin san wani abu? Ba hasada nake wa Amira ta yi aure ba. Amma kalli na fi ta kyau fa, na fi ta komai, amma Amira ta shige daga ciki. O, ni Nabila, dukkin nan da dirin nan, yadda kika san na je na haye kan high table ɗin a yi da ni ranar dinner. Ba ma wannan ba, duk wannan gayu da kwalliyar ban fai saurayi a bikin ba." Sumayya ta ce, "Ki je ki ɗora kanki jarabawar son aure, ki ki focusing akan career ɗinki, ni ko a jikina na san lokaci ne, kuma tunda ba yawan iskanci nake ba, duk wacce ta mun gorin aure sai na ci ubanta. Shekarun namu nawa ne duka duka hadda za a addaba mana?" To nan ne ƙarshen kashi na farko na wannan littafi na Ƙarfe a Wuta. Sai ku biyo mu a kashi na biyu don jin ci gaban yadda za ta kasance.